Shine wanda sharrinsa, sharrin kowa yana da sharri. To a ce kai sharrin da kake da shi makwabcinka bai kuɓuta da shi ba, zaka tafi gari kaza kana da matsala, gari kaza kana da matsala, amma in ka dawo gida ma makwabcinka ma wannan sharrin yana tare da shi, baka da imani, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana daga cikin abokantaka kuma da ake so a yi rayuwa ta musulunci shine abokantaka na makaranta, abokantaka na gurin aiki, abokantaka na tafiya. Kuna tafiya da mutum, maƙwabtaka na tafiya, maƙwabtaka na makaranta, maƙwabtaka na gurin aiki. A office ne, academic ne, admin ne, wani irin aiki ne, sojoji ne, 'yan sanda ne, sana'ar hannu ne, kasuwanci ne, kuka haɗu waje guda, ana buƙata a yi maƙwabtaka ta gari. Ake at-ta'awun 'alal birri wat taqwa, wannan su ne azbi sahibu lil janbi din, wanda ya zo kusa da kai, ya zama makwabcinka na kusa da kai sanadiyan sana'a, sanadiyan office, sanadiyan aiki, sanadiyan tafiya, sanadiyan wajen aiki. Ana so a mutunta juna, a kimanta juna. Ana so yadda kuka haɗu a waje guda na aiki, ka iya samu wasu kafintoci ne suka haɗu a wajen kafinta. To haƙƙin maƙwabtaka ɗin nan shine wani na yafi mu ƙwarewa a aiki, ƙwarewarsa ya za a yi niyya amfane ni, shine maƙwabtaka ta yi kyau. Wane bai ƙware ba yana da matsala, kullum ana complain. Masu aiki in ya musu cupboard, idan ya musu kujera, in yayi kaza, za a ce wane ne ko? Eh, haba, shi yasa ban na ga ana yawan complain. Wani gudunmawa kuka bayar a matsayin ku na dan aikin ku da yake ƙungiyar ku, kuke tare da shi waje guda, sai ku jawo shi, wane aikin kan nan fa muna ji ana complain. Babu kwana ku masa saraha, ku gaya masa gaskiya. Rashin mu ke gaya wa junan mu gaskiya yake cutar da mu a rayuwa. Amma wane shawari da za mu baka, ka zo mana wajen wane, shi oganmu ne tun asali, ya maka training ko a duba menene matsalolinka. A'a, wane workshop da za a je, ka je kaza da waje kaza da waje kaza, ka bar yara su ci gaba da riƙe wajen nan, ka tafi, mu a kungiyance za mu biya maka, ka je ka yi workshop na sati 2, sati 3, ko tafi gari kaza akwai wane ƙwararre ne a harkar kafinta, je ka ka kwaro, ka kware, ka dawo, abin da kai ka koya wa yaranmu dan mu ga aikinmu na wajen mu ana ci gaba. Yanzu ba haka ake ba. Yanzu har zuwa gurin boka ake, ana cewa boka ka hargitsa hannunsa ya zama da kullum an tsane shi. Boka kuma ya je ya yi tsafi. Ba a ce bokanci ba ya ci ba, bokanci yana ci, amma boka ba zai abin da zai ci ba sai ya saba wa Allah. Yawa, in dai boka zai wa aljani abin da aljani yake so, za su zo su yi aiki kan mutum, ba su da matsala. Duk ranar da zai yi kabot, su kama hannunsa su yi ta jijjigawa, ko kuma su ƙawata masa ita a idonsa, ya ganta ta haɗu, alhali kuma a idon duk wanda zai gane mummunan abu ne. Annabin Allah, Annabi Musa, yukhayyalu a ilayhi min sihrihi ma annaha tas'a. Sai gashi an masa sihiri, yana ganin tsumma kamar macijiya ce, kenan sihiri yana ci. Wasu har zuwa ake dan wajen aikin mu, muje mu sihirce shi, mu lalata shi, ya daina yin samun customers, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Maimakon su ne za su saka shi a gaba, a saka shi forward, a koya masa, saboda ta'awuni, saboda haƙƙi na maƙwabtaka na guri. Wannan shine abin da ya dace a yi, ba a yi masa dariya ba. A makaranta, wane result ɗinka ban ji daɗinsa ba na last semester, ban ji daɗinsa ba. Gaskiya za mu buɗe abin nan group discussion. Daga wannan karan duk lecture da muka yi za mu ke haɗuwa waje kaza, ka zo kaza, za mu kira wane ya fi mu gane karatu, yake mana presentation, yake mana kaza. Amma yanzu Allah Allah kake gaga kai ka fi ci, kowa ma ya faɗi. Shi yasa malaman tarbiyya suke cewa wanda yake da success a rayuwa, wanda rayuwarsa ta yi kyau, shine wanda kullun zamansa tunaninsa shine, ni fa na ga wane yana ci baya, me yake faruwa da shi? Ni fa na ga shagon wane, gaskiya kayan da na gani shekara ɗaya baya yanzu baya take ji, me yake faruwa da shi? Ni fa a sana'ar mu fa wane mun ji yana da matsala, me yake faruwa da shi? Wannan shine wanda ya ci nasara. Kuma wallahi mai irin wannan ba za ka samu ya ci baya a al'amuransa ba. Wanda kullun yana tunani, ni fa gidan wane fa yadda na ga ƴaƴan sannan akwai matsala. Duk wani ci gaba da ka samu sai ka yi tunani ta ina sauran ƴan uwanka za su ci gaba, ina wanda Allah ya haɗa ka ofis ɗaya, ina wanda yake makwabcinka ne, ina wanda yake kaza ne. Kar ka damu da muguntansa, kar ka damu da matsalansa. Haƙuri da muguntan mugu, ka damu da ci gaban mugu da gyaruwan mugu, nan kuma Ubangiji sai ya ɗaga ka, sai ya yi ta ci gaba da kai, ya yi ta sa maka ɗaukaka, ba za ka samu matsala ba. A lokacin da ka biye mugu sai Allah ya bar ku duk gaba ɗaya. Amma kar ka damu a rayuwa, wanda zai cutar da kai taimake shi, tausaya masa, nema masa mafita a rayuwa. Wane na ga kana shan wahala al'amuranka, kullun ce fa ne kake, ka zo in baka gona. Su Malam Umar kenan.
Taho mu je, ina da noma guri kaza, na yi noman nan na amfana. Wane ina baka shawari, rayuwar nan ba haka za a zauna da ita ba, musamman halin da ake cikin nan yanzu. Noman nan in kai calculate abin da ake kashewa ba mai yawa ba ne, jajircewan kaɗan ne, ba zai taɓa maka ayyukanka ba. In zai taɓa wani kaso zai taɓa, amma abin da zai kawo kuma zai cike gibin da ya taɓa maka da ƙari. Mun bar gidajenmu akwai manya-manyan filaye da ƙasa. Bature da ya tashi mana mugunta sai ya kawo mana wani abu shi interlock. Masu interlock ku yi haƙuri, ba ina kashe mu kasuwa ba. Ban ce kar a yi ba, a yi rabin gida, amma a bar yankin da a cikin gida wani abu ƙarami ba zai ke tayar da hankali ba. Mutum ka fito da ₦300, wai za ka hau mashin 150 zuwa 150 dawowa, za ka je ka siyo tumatirin 500. Wannan wace irin ƙwaƙwalwa ce? 150 zuwa kasuwa fa, 150 dawowa, 500 kuma kuɗin tumatiri. Da Allah tumatirin nan kai wata na nawa ka saya? Nan gidanka ɗan yanki fa, abin da ba zai fi 12 by 12 na ɗaki za ka iya yanka a cikin gidanka, ka zuba ƙasa, kai da kanka kake bayan gurin, balle ma yanzu lokacin damuna, ka siyo irin tumatiri ka sa, in ya samu wata 2 sai ka yi wajen wata 2 ko wata 3 kana tsinkan na miyan gidanka dai daidai gwargwado za ka ke tsinka. Ina kuma ga wanda yake da babban fili a gidansa, ina ga wanda bayansa ma filinsa ne ba abin da yake da shi. Duka ba ma taimakekeniya. Wani filinsa yana nan yayi ciyawa, ba zai kira makwabta, wane ka zo ka noma shi ga damunan ta shigo, in kuma kun neme shi ma ba zai baku ba. Taimakekeniyan hanyoyinta suna da yawa, girman makwabci, girman maƙwabtaka, girman wanda yake zaune da shi, sannan kuma muke kawo jikinmu kusa da juna. Wani zaka samu ɗawainiya ta masa yawa, ya tsaya ya san makwabtansa ba zai yiwu ba. To kai da ɗawainiyarka dama dama ce, wata ran samu lokaci ziyarce shi. Wane fa ni ne makwabcinka na waje kaza ɗin nan, ga ta inda nake. Wane ni ne fa kaza da nake kaza ɗin nan. Ake samun irin wannan synergy ne rayuwar gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya mana tawfiki. Insha Allah ta'ala kuduban bai fi rabinta na taba ba, la'alla wani sati ya zamana za a taba sauran da ikon Allah. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Qumu ila.